Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu yi nazari game da wani takaitaccen bidiyo na bijimin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba na jihar Kano, game da wani labari mai tada hankali. Labari ne da yake cike da darasi ga dukkan ma'aurata da ma masu neman aure, cewa wata mata ta kashewa kanta aure ta wata hanya mai ban mamaki. Mace ce take hulɗa da mazaje kala-kala daban-daban. Mijinta kuma ya gano tana yin wannan hulɗa, ya ɗauki wani mataki, wanda wannan matakin ya shige mata duhu, suka yi ta wasan karta shi da ita har ƙarshe sakamako mai muni ya fito, kuma ƙarshe ta yi nadamar da ba za ta taɓa yi mata amfani ba. Wannan bidiyo ga dukkan alamu ko dai malam ya sake maimaita magana ne akai, kasancewar a baya na taɓa ji malam ya yi wannan maganar, ko kuma wancan bidiyon ne aka sake ɗaukowa. Wannan shine abin da ban tantance ba. Sai dai saƙo ne a cikin bidiyon wanda yake da matuƙar muhimmanci, kamar da kusan saƙonnin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa saƙonni ne da suke cike da darasi, sannan duk sanda ka ji wani labari daga bakinsa, labari ne da yake cike da ilmantarwa da karantarwa a matsayinsa na malami da ya shafe shekaru masu yawan gaske ya ƙarar da rayuwarsa wajen karantarwa tare da ilmantarwa da faɗakarwa. Hakan ce ta sa al'ummar musulmai ke son jin me malam zai faɗa, wani labari zai faɗi domin su fa'idantu daga iliminsa. Bar kai tsaye mu fara saka muku jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yayin da yake bayar da wannan labari, daga bisani sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Kada ka kuskura ka auri macen da ba ta da waɗannan, in ba haka ba za ta yi ma illa. Kun ga dai kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici. Mutum yana da matarsa, ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su. Ya zo suka zauna, aka tantance ta yadda ta yi kuskure da iyayenta da shi aka zauna, ta yadda ta yi kuskure, aka takawa abin birki, ta ce ta daina. Bayan wata 3 sai wani yake ba shawara, yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari kai mata sallama, ka sai wani layi daban kai mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin. Mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da za ka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne. Kuma ko mijin musifar da take masa, da ta gan shi ko mace ta gani alamar mace, ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsaya da kishi. Yasa wasu kaga zafin kishi nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu. To su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, tace tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa. Ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali, ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai, ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Suka yi ta chatting, ta yi ta godiya, ta samu miji. Saboda haka sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya, ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kaɗai ce matata, in sake ki? In ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai ya aure. Ce kawai ki bashi dama ya aure. Ta ce ta yadda, ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta bashi lokaci, ya je samo zan kaɗai ɗaya. Aka zo aka fara magana. Kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana in abubuwa, tana tura masa. Abu ya ta tafiya har aka kai ga Ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna. Saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu. Ya tura aka ta bada uta, ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa, da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure. Ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, take ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Yace to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar miki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da ƴan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ta kewaye kewayen in sake ki ɗin nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharu za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa. Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura. Sai kawai ta duko da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta to shikenan, dama so nake ku sani ga takardarta, Allah ya yi hanya. Tai ta magiya, tai ta ihu, tai ta birgima, ta tafi kawai, tunda Allah ya sa biki tuba ba, ki tafi kawai ki je ki duniyar ki, duniya ta ishe ki bagaruwar jima.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Da farko zan so in yi amfani da wannan damar wajen shawartar dukkan wanda zai nemi aure. Kamar yadda malam ya faɗa, ba kowace mace zaka je ka nema a matsayin matar da zaka aura ba. Mu daina ruɗuwa da ƙyalƙyal banza. Kaga mace fara ƙal, kaga mace tana kwalliya, kaga mace tana daɗin baki, kaga mace kaza kaza kaza. Duk wannan kada ya ruɗe ka. Babban abin da ya kamata ya fara ɗauka hankalinka akan mace, mecece ɗabi'arta, wace irin tarbiyya gare ta, su waye ƙawayenta. Rashin kula da tarbiyyar mace, addininta, ƙawayenta yana ɗaya daga cikin manyan sababba da suke janyo mutum yayi abin da Bahaushe ke cewa ɗaukar kara da kiyashi. Saboda wannan bincike da ake ta cewa a yi bincike kafin a yi aure, ba wai wata manufa ce ta tozarta ɗan adam ko wulaƙanta shi ba. Sannan wajen binciken, waɗanda ke ba da shawarwari su ce ai wance tana da matsala kaza, tana da matsala kaza, wanda wannan matsalar ta zama na cewa matsala ce da za ta iya suka a cikin aure, wannan addinin Musulunci ya halatta. Saboda addinin Musulunci bai yarda da coge ba, bai yarda da yaudara ba. Mace ta ƙare shedancinta a ban ƙasa, ta ƙare sheƙi ayarta, ta zama ta da muguwar ɗabi'a, a zo a rurrufewa wani a aura masa kana kallo baka bayyana ba, wannan cin amanar addinin Musulunci ne. Sannan kuma tozarta shi wannan mutum ne wanda ka ainihin tura shi je wannan aure, musamman idan ka rurrufe masa ka yabi wannan mace wacce bata cancanta a ce ya aure ta bai je ya aura. Duk bala'in da ya faɗa kana da kamasho. Da haka bincike ya zama dole. Abu na biyu, bayan aure dole ne namiji ya riƙa sa ido akan da suwa matarsa take mu'amala. Bai kyauta a ce dan kana da mata ko ka yarda da ita ba ka bar ta katuwar waya a hannu, ta shiga shafin da ta ga dama, ta fita inda ta ga dama, ba ma ka iya bibiyar lambobinta. Kar ma ka sake ka ji kunya, domin akwai waɗanda suke jin kunyar wai kada su riƙa bibiyar lambar matarsu, su riƙa duba da wata kira, su riƙa duba WhatsApp ɗinta, ta zargi cewa ko suna zargin ta ne. Ba zargi ba ne. Kama sanar da matarka duk abin da zaki da waya zan riƙa bibiya, ba don komai ba sai dan in na ga wani kuskure da bai dace a ce kina kai ba in gyara miki, ba wai dan ina zargin ki ba. Saboda rashin bibiyar wayan mata yana ɗaya daga cikin sababban da za su tunkuɗa mace ta aikata abin da ba shi kenan ba. Duk namijin da baya ɗaukar wayan matarsa ya duba, duk namijin da baya bin sawun chatting ɗin matarsa da mutane, baya bin sawun kiranta da mutane, baya duba messages na matarsa, haka shafuffukan da take shiga na TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Telegram, Twitter, baya ɗan ziyartar su ya ga ina take shiga, haka in ta yi googling wani shafuka take ziyarta, to fa mutum yana iya cin karo da wani abu mai muni a wani lokaci mai tsayi, wanda inda a ce tun farko ya tallafa abin, wataƙila da bai faɗa cikin wannan matsalar ba. Muna cikin wani lokaci da yanzu maza da yawa sun ɓaci da shedanci. Wasu ba su da aiki sama da su gano mace tana da aure su ci gaba da hulɗa da ita.
Akwai wanda saurayinta ne a titi bai matsa ba, sai bayan ta yi aure zai tsananta bibiyarta, saboda yana so ya ɓata mata aure ko kuma yana so ya aikata wani shedanci. Domin daga cikin mazaje a wannan lokacin akwai waɗanda suka jarrabu kansu, shedan ya galaba a kansu, ya sanya musu sasari na wutar jahannama, zai ja su zuwa ga wuta su halaka tare. Ba sa sha'awar alfasha da kowace mace sai macen aure. Idan haka dole akwai shedanin maza waɗanda mace ko ba 'yar iska bace sai sun koya mata iskanci. Amma game da wannan mata da malam yake ba da labari, inda zaka bi sawu zaka samu ko dai dama can shedaniya ce tun a titi, ta yi hulɗa da mazaje kala kala. Irin wannan abin da iyaye suke ba da dama mace ta haɗa samari biyar, shida ita kaɗai, wata ma samari 10 ake cewa farin jini, to fa mummunan sakamakon da zai bayar shine wannan. Duk inda ka ji an ce ga wata budurwa mai yawan samari a wannan lokacin na waya, to in ba Allah ba ne ya kiyaye, sai sa'ar gaske ba a samu wasu a cikin samarin suna neman ci gaba da bibiyar ta ba bayan ta yi aure. Da haka babu rigewa a cikin yarka ta tara samari da yawa. A yi ƙoƙari a samu ɗaya kwakwara, ya fi alkhairi da a tara wancan yuyuyu mara albarka wanda zai janyo mutuncin yarka ya zube kuma a jefa ta cikin haɗari. Na san cewa wani yana iya zaton cewa wataƙila wannan mijin bai tsaya ya mu'amalanci matarsa da hanyar da ta dace ta yadda zai nuna mata soyayya irin wacce ɗa namiji yake nuna mace, ko ya riƙa biya mata buƙata. Wala duk wannan wani lokacin ba shi ba ne, wata zallar shidanci ne. Mijinta in daga sama aka jefo shi, babu wani sofa ne na munin halittun duniya a jikinsa, ƙarshe sai ta tafi tana hulɗa da wasu mazajen. Mijinta duk kyawun mu'amalarsa, duk wadatacciyar lafiyarsa, duk irin yadda ya kai da ƙoƙarin ya biya buƙatunta, sai ta rena, sai ta tafi tana muradin wasu mazaje, saboda babu abin da take so sai shedanci. Saboda duk wanda Allah ya rubuta zai ci wuta, to fa zai ta bibiyar aikin yan wuta ne. In ka nuna masa hanyar da'a, ba zai taba bi ba, saboda inda Allah ya rubuta zai je, to fa ba zai bi hanya ba sai hanyar da za ta kai shi zuwa wajen. Ka taba ganin Allah ya kaddara mutum zuwa wani waje kuma ya bi hanyar da ba ta wajen ba? Ba zai yiwu ba. Da haka da zarar mutum ya gana yawan bibiyar aikin sabo, alamu sun nuna cewa shi dan wuta ne. Duk inda ga mutum yana bibiyar hanyoyin zunubi, to alamu suna nuna cewa zai je wutar jahannama ne. Saboda ba mutum baya zuwa wani waje, mutum baya bin hanya sai ta gurin da wannan hanya take kaiwa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga fitintunin zamani, ya tsare mu da zuriyar mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.